A rayuwarmu ta yau, aiki da AI ya zama dole sakamakon yadda masu ƙera na'urori da kuma manhajoji da muke amfani da su suke shigar da fasahar cikin ƙere-ƙerensu, daga wayoyin hannunmu zuwa ga manhajojin kwamfuta har ma na'urorin asibiti cike suke da tsare-tsaren AI. To kamar yadda kowane abu yake, AI tana ɗauke da amfani mai yawa, haka zalika tana ƙunshe da illoli masu tsoratarwa har ma da hatsarin gaske. Domin samun cikakken bayani dangane da waɗannan batutuwa tare da jin ra'ayoyin masana akan hatsarin AI, ku biyo mu zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Ni ne Albashir Ishaq Ibrahim. Farko bari mu fara da bayani dangane da alherin da AI ta haifar mana a rayuwarmu ta yau da kullum. Na ɗaya shine automation and efficiency, wato yadda na'ura ke sarrafa kanta kuma cikin inganci. Ayyuka masu ɗaukar tsawon lokaci wajen gudanarwa tare da buƙatar nazari domin yin su daidai. A yau AI tana sarrafa su cikin saurin gaske da kuma inganci ba tare da sa hannun ɗan adam ba. Wannan yana taimakawa wajen rage tsawon lokaci da kuma kuɗin da ake kashewa wurin samar da abubuwa a ma'aikatu. Na biyu, ci gaba a ɓangaren kiwon lafiya, wato advancement in the field of medicine. A nan AI tana taimakawa likitoci wajen gano cututtuka cikin sauri da inganci. Matakan warware matsala na fasahar AI, wato AI algorithms, suna taimakawa wajen nazari akan hotunan gaɓoɓin ɗan adam, su gano makomar lafiyarsa har ma su ba da shawari dangane da magungunan da ya dace da shi. Hakan yana matuƙar taimakawa wajen kula da marasa lafiya tare da samar da sabbin hanyoyin bincike akan magunguna, wato drug discovery. Na uku, AI tana inganta yanke hukunci ta fuskar nazari akan bayanai, wato enhanced decision making through data analysis. Zartar da hukunci dangane da makomar kasuwanci abu ne mai matuƙar mahimmanci a duniyar mu ta yau. AI tana iya sarrafa bayanai masu ɗimbin yawa cikin ƙanƙanin lokaci, sannan ta gabatarwa da masana haske akan bayanan domin su yanke hukunci bisa gamsasshiyar hujja. AI tana hango da kuma yi hasashen bayanai masu kunno kai wa masana domin su cimma daidaito ga tsare-tsaren harkoki da dabarun gudanar da aiki, wato business strategies. Na huɗu, inganta harkar sufuri, abin da ya shafi motoci masu tuƙa kansu, wato autonomous vehicles ko kuma a ce self-driving cars. Amfani da AI ta wannan ɓangare zai yi matuƙar rage hatsarurruka na abubuwan hawa kuma ya inganta yadda muke safara a yau da kullum. To daga nan kuma bari mu duba waɗansu daga cikin illoli da ƙalubalen da AI ta gabatar mana. Na farko shine ethical concerns, wato ɗabi'un AI da ka iya haifar da matsala ga ɗa'ar mutane. Waɗannan sun haɗa da son zuciya, wato bias, matsalolin killace sirri, wato privacy concerns, da kuma matsalolin tsaro, wato security risk. AI na iya saka son zuciya har ma da nuna wariya a sakamakon da ta fitar bisa bayanan da aka yi amfani da su wajen horar da ita. Wannan na nufin idan aka horar da AI bisa bayani da suke nuna wariya ga wata al'umma, to AI ɗin nan za ta riƙa samar da bayanai masu nuna wariya ga wannan al'ummar. A bisa haka ne ƙungiyar AI for All suke ƙoƙarin samar da AI mai ɗauke da tsarin ɗabi'u da za su dace da kowa. Dangane da matsalar killace bayanai da matsalar tsaro kuma, masu ƙera AI suna horar da ita ne akan ɗimbin bayanai, ciki har da na leƙen asiri dangane da rayuwar mutane, wato surveillance data. Wannan ya jefa mutane cikin ruɗani akan yadda killace sirri bisa rayuwarmu ta yau ya zamo abu marasa yiwuwa, yake kuma jefa rayuwarmu cikin hatsari ta fuskar tsaro. Duba da yadda samun bayananmu na sirri ke ƙara sauƙi ga mazambata da sauran maɓarnata. Kamfanonin na'urori da manhajoji da muke amfani da su kuma suke ta cinikayya da bayananmu. A ƙarƙashin wannan ne matsalar abin da ake kira deepfake ya kunno kai, wadda a taƙaice tana nufin wani mazambaci ya jirkita siffar shi zuwa taka, kama daga fuskarka, muryarka da duk siffar jikinka tare da taimakon AI. Na biyu, rashin azanci da jin ƙai irin na ɗan adam, wato lack of creativity and empathy. A matsayinmu na mutane, muna mu'amala da AI kamar yadda muke yi da 'yan uwanmu mutane. Alhali kuma AI ba ta da cikakken azanci ko jin ƙai irin na ɗan adam, wanda yana da muhimmanci ga cuɗanya da nagartar muhawara ga mutane. Abu na uku kuma mai matuƙar ban tsoro shine Sha'anin ƙwace ayyuka, wato job displacement. A baya jawabi da ake mana dangane da wannan matsala shine AI ba za ta ƙwace ayyukanku ba, amma waɗanda suka iya aiki da AI za su ƙwace su. A yau kuma bincike ya nuna wannan jawabi yana nesa da gaskiya, domin kuwa tun da fasahar AI ta yawaita, kamfanoni kuma suka amince da ita daga shekara ta 2022 zuwa yau, samun ayyukan yi ƙara wahala yake yi. Bugu da ƙari, kullum sai ƙara koran ɗimbin ma'aikata ake yi daga wuraren ayyukansu, wato massive layoffs. Bincike kuma ya tabbatar da cewa zuwa yau ba za a iya alaƙanta hakan da matsalar murmujewa daga COVID ba ko matsalar tawayar arziki da duniya ke fama da shi, wato post-COVID crisis ko global economic crisis. Hakan zai fi alaƙantuwa da ci gaba da aka samu wajen ƙerawa da amfani da AI. A bisa wannan, jaridar Fortune ta wallafa bayanin ɗaya daga cikin jagororin bankin lamuni na duniya, inda take cewa fasahar AI za ta shafi ayyuka kamar yadda musifar tsunami take lahani ga abubuwa. Abu na ƙarshe shine existential issues, wato abubuwan da ya shafi kasancewar ɗan adam. Wannan shi ya fi kowace matsala ta AI tsoratarwa, domin ana bayani ne dangane da yiwuwar AI ya wuce ɗan adam da ilimi ta hanyar koyar da kansa abubuwa bisa bayanan da yake da zarafin samu. Wannan shi ya sa mutumin da ake yi ma laƙani da uba ga artificial intelligence, wato father of AI, kuma mai bincike a fagen kwamfuta, Mr. Geoffrey Hinton, ya yi murabus akan mukaminsa na mai bincike akan AI na kamfanin Google, ya kuma yi gargaɗi dangane da matsalar da za ta iya haifarwa.
We should worry seriously about how we stop these things getting control over us.
Haka zalika, masani mai bincike kuma jagoran AI na kamfanin Microsoft, wato Mustapha Suleiman, ya yi jawabi a wurare daban-daban inda yake jawo hankalin mutane dangane da hatsarorin AI. Masana daga Center for Humane Technology sun yi gargaɗi tare da jan hankali dangane da amfani da AI ta hanya mafi cancanta. A ƙarshe kuma, jaridar Times ta wallafa wani bayani da ya nuna cewa rabi daga cikin masana a fagen kimiyya da suka yi wani bincike sun baiwa AI yiwuwar zama matsala ga ɗan adam kimanin kaso 10 cikin 100. To a taƙaice mun ji alfanu da ƙalubalen da AI ta gabatar mana, sai dai yana da amfani mu sani cewa matakin farko na gujewa matsalar AI shine neman sani da samun ilimi dangane da ita. Domin samun bidiyoyi irin wannan, a danna mana subscribe, a yi liking kuma a yi sharing.